Bismillahirrahmanirrahim. Bayarabiya babi na 48. Cikin awa guda ɗakin mai jego ya fito fes da shi, har sabuwar leda suka siyo min, komai ya yi shar. Adafofin kuma aka kai min ɗinkin su maƙotanmu. Washe gari Badda ta daddage ta yarfa min kitso da kaina ya fito shar da shi. Suna da su yafen da su ma sai tasu hidimar suke. Da yamma sai ga mijin Badda da raguna maza tiƙa-tiƙa biyu ya shigo. Badda dama tun bayan gama min kitso ta tafi gire ta siyo kayan miya da duk abin buƙata. Shinkafa na bata kuɗi ta siyo mai kyau har da zoɓo da kayan haɗin shi. Jollof muke so mu yi da zoɓo a ci a more. Da yamma sakaliya sai ga Amadu da tafe da Anti Mulka da Iya Beji da Bosi da kayan su na gara digi-digi abin sha'awa. Har da lemon kwalba kiret 5 suka taho da shi da garar su diki-diki. Buhun shinkafa, garin amala, wake, doya, manja har da soyayyar jar miya aka taho min da ita. Ga suturu ɗinkakku da aka kawo min, Burdami da Bisi ne ya sa duk aka ɗinka min kayan tas. Ga takalmi ƙafa biyu, ga su ɗan kunne da sarƙa. 'Yan biyu ma sun sha kaya, ni dai da na gansu na ga kayan da suka taho da shi sai kawai kuka. Anti Mulka ta ce, ki daina kuka Iyabo, wannan shine zumuncin ai. Kin gan mu har anko muka yi wanda za mu saka ranar suna. Sai dai kin rame kin mugun lalacewa sai ka ce ba ke ba. Wani abin ake yi miki a gidan ko kuma matsalar miji ko kishiya ne? A jejjere ta min tambayoyin duk sun kafe da idanu suna son jin amsar bakina. Sai Bosa ta ce, dole fa kiga ta lalace, a ruga fa take aure. Ji ba irin gidan da ɗakin da take rayuwa kuma ita ta zaɓar ma kanta zama. Hararan da doka mata ne yasa ta yi shiru. Babu komai Anti Mulka, na yi ciwo a cikin nan. Laulayin da ban taɓa yin irin shi ba na yi, amma lafiya lau nake zaune da mijina. Kishiya ita kuma zaman haƙuri ake da juna. Su yau da Kayinda ne suka shigo da gudu da yaran Kari. Iya Beji ta ce, waɗanda ba yaranki na wajen tsuntsun soyayya ba ne? Har ma ya sa inda kike aure kenan. A a Iyabo. Wani ce ta ƙwace ni ta hanyar musu bayanin yadda aka yi. Shi ne suka bar ni na sarara. Babu laifi sun samu tarba mai kyau daga wajen Yafendo. Dada ma ta kokoto ta yo musu farfesun kaza aka aiko musu da shi. Makota sai zuwa gaishe da baki suke. Ana ta zuwa gulma irin kayan da suka taho da shi. Amma mata shigo ta ko daɗe sosai a ɗakin, ta fi awa sai ta gama ƙare ma kayan da suka taho da shi kallo tas kafin ta yi musu sallama ta rufe madafi kuma. Washe gari ranar suna yara suka ci sunansu da suke zuwa da shi Hassan da Hussaini. Tun asusubar fari su Anti Mulka suka shiga hura murhu aka ɗaura tukwanen girkin suna. Makota suka cika gidan dam. Jama'ar su Badda da Dada da jama'ar shi yayi Hamma. Dan kaf matan abokan shi sai da suka shigo taya aiki. Ta ɓangaren mazan gidan suna daga gefe ana ta aikin fiɗar ragunan suna. Wani tana bakin rijiya ita da Bosi suna gyaran kayan ciki. Ni kuma ina ɗaki ina saka kaya. Farin lace ɗin da iya DBC ta yi min shi na saka ɗinkin Buba da zani na fito shar da ni, gashi na yi muguwar rama ta mamaki, hatta mazaunina da nake gadara da su sun sace kaɗan ya rage min. Sai na yi haske fuskata ta yi fayau da ita, ga kitso na sha, ga lalle na selotaf an rangaɗa min shi. Ina sanya masu Hassan kayan da Burdami da Bisi ya siya musu ya ce a sanya musu su ci suna. Sai ga Yafin da ta leƙo ɗakin Safiya na riƙe da ƙaton buhun shaƙe da kayan dangin maza. Sai da suka yi min turamen zani 20 cif. 'Yan biyu kuma sun sha riguna masu hanga roba da masu hangar ƙarfe. Omo da mandula da nafkin kam mun samu da wasu wando mai kala-kala na yaran Fulani da wata riga mai ruwan hoda blue yellow, na san kun gane ta, duk uwar da ta yi renon da ɗa shekaru 20 baya ta san wannan rigan da wannan wandon. Jabu ga namu kayan nan babu yawa, a yi haƙuri, yanayin garin ne kin ga an yi annobar dabbobi an samu kariyar arziki. Murmushi na yi a raina ina tuno haihuwa biyu da na yi a gidan Gwadabe. A leda ake kawo min kayan dangin miji shi ma a wulaƙance. Na gode sosai Yafendo, mai yawan kenan ai. Dama yanzu nake so in gama a fitar da kayan da su Bosu suka taho da su ma. Ki bar shi in Adda so ta kawo na wajenta sai a saka a bawo biyu a fito da shi a shimfiɗa tabarma, haka muke yi. Tubarakalla kun yi kyau ke da yaran. Na ga yayyansu ma suna tsakar gida duk an ci kwalliya. Murmusawa kawai na yi ta saki labule ta koma ɓarayinta. Ina gyaran ɗaurin ɗan kwali na sai ga Kari da Cubu da kaya niki-niki abu sun shigo da shi. Daga ɓarayin Yafendo na suke, sai da aka kai mata sannan ta ce a kawo mini ni. Wani ce ta shigo, Iyabo wannan man kamar ba zai isa a suyan kayan cikin nan ba gaskiya. A can taɗi kaga amarya a gidan Hamma. Kai ina ma angon ƙarnin yana nan, zan so ganin shi a wannan rana. Dariya na yi dan ta so samu inda yake min ƙaiƙayi. Tun a daren jiya nake kewar rashin mijina a tare da ni a lokacin da na fi buƙatar shi. To kafin nan uwa na zo ki ga abubuwan arziki da ake ta samu, sannan a saka su a bawa a fita tsakar gida kamar yadda suke yi a al'adance. Nan uwa ni suka yi ta jejjera kaya ta ɓangaren Dada ma masha Allah. 'Yan biyu sun samu kaya sosai, bawo uku aka fitar shaƙe da kaya. Nan makwabta aka yi ta tururuwar zuwa gadon kaya. Da bakinsu suke labarin tunda ake haihuwa a rugar babu mai jegon da ta kai ni goshi. Amma kuwa kamar wata ya ta haɗiye zuciya ta mutu ta huta da baƙin ciki. Jalof ɗin shinkafa ce su zoɓo da amala da miyar ewudu da miyar tumatir da ta ji ganda. Dan tafi da.
Tafi da gidanka su Iya Beji suka yi na busasshiyar ganda. Tun jiya da daddare aka jiƙa ta cikin bokiti da ruwan zafi. Maƙwabta aka yi ta bi da abincin suna. Gidan sunan cike da yara da manya. Kowa ka gani abinci da lemon kwalba yake ci. Ina cikin matan abokan yaya Hamma suna bani tasu gudunmuwar. Mai atamfa, mai omo, mai kayan yara. Masu miƙo kuɗi na yi sai ga Hamma ta shigo babu ko sallama. Ganin na canja kaya na sa atamfa mai kyau ɗinkin ya zauna sosai a jikina sai ta sake ɓata ranta. Dangina ne abincin da aka bani bai ishe su ba, ga kula a zubo musu. Mutum biyu ba su samu lemon kwalba ba sai zoɓo. Kular hannunta na karɓa na miƙa ma Uwani da ke zuzzuba ma jama'a abinci. Babu musu ta cika mata kular tab da jalof ta ɗora mata kayan ciki. Gashi lemon kwalba ne ba za su iya samu ba. Kin ga waɗannan lemon kwalbar da masu shi. Su yi haƙuri da zoɓon da suka samu ma, cewar Uwani kenan. Amma dai ganin idanun abokan Hamma sai ta ce, ai babu komai Uwani, hakan ma mun gode. Ta karɓi kular ta fita. Ɗaya daga cikin matan abokan yayan Hamma sai kuranta ta take tana cewa ta yi kyau wannan kwalliya haka. Haka dai wannan suna ya gabata sai yamma lis kowa ya watse aka bar 'yan gida da wanke-wanke. Tare duk aka haɗu aka yi wanke-wanke. Ragowar abinci da ya rage kuma matan gida duk suka ɗebe, kowacce tana faɗin ta huta da ɗaura tuwon dare. Sai bayan isha su Uwani suka kammala aikin su tsaf. Uwani ta shigo da bankararrun ragunan da aka rataye a tsakar gida. Waɗannan ragunan fa Uwani, so ke a bari a waje a sace? Uwar gidanki tun magariba take sintiri a lungunan ku. Kuma duk wucewa sai ta kalli ragunan ta ja ƙwafa. Na jima ina lura da ita. Yanayinta kaɗai ya nuna ba mutumiyar arziki ba ce, cewar Anti Mulka. Dariya ne na ce, yanzu sai ta ɗauki rago ta kai shi ina to. Uwar harara Uwani ta doka min, na yi mata dariya kawai. Washe gari duku-duku su Iya Beji suka tashi da suyar rago, su Baɗa kuma suna ta kiciniyar haɗa musu karin kumallo. Yafin na ce ta jiyo ruwan wankan yara, ni ma ta kai min nawa. Maza Jabu je ki yi wankan kan ruwan ya huce. Mayafi na ɗauka na fito. A ƙofar bukkata na tada Taiwo da Kahinda suna zaune suna kuka. Kallon su na yi tausayin su ya kama ni. Tsugunawa ne a kusa da su, na shiga rarrashin su na samu suka yi shiru. Na ce su shiga ɗaki su kwanta akan gado. Ai kuwa babu musu suka tashi suka shige. Murmusa na yi na bi bayan su da idanu, hawaye suka taru a idona. Wallahi barin yara a wani gidan babu daɗi, kuma duk yadda mace ta kai sai yaran nan sun mance da ita, kuma za su kasance babu wannan shaƙuwar ta 'ya'ya da mahaifiyarsu. A haka ma Gwadabe ya yi namijin ƙoƙari sosai da har ya aiko a kawo min yara. Da ƙyar na ja ƙafata na shiga wankan. Ban jima ba na fito. Na sami Yafendo na tana yi mai 'yan biyu rawa, sun sha fararen overall sun yi kyau yara kamar yaran Turawa. Kan gadona na kalla, Taiwo da Kahinda sun yi baccin su sai ajiyar zuciya suke saukewa. Haka aka soye naman nan. Sukutum guda ɗaya Yafendo ta ce a cire min, ɗayan ragon suka kasa kashi huɗu. Ɗaya na su Yafendo da mutan gida, ɗaya na Yafendo da ƙannena, ɗaya na maƙota, sai ɗayan na dangin babana. Yafendo ta ce in ɗibar ma Hamma a nawa, an kuma bata kai da ƙafar rago ɗaya, ɗayan da safe shi ake dafewa mu ci. A leda na ƙulla mata, na tura yara suka kai mata. Na yi tunanin ba za ta karɓa ba ma, sai kuma ta karɓa. Na ƙara masu Iya Beji a nawa da Uwani. Washe gari su Iya Beji suka kama hanyar Kano. Uwani dama ta ce sai ta yi sati guda kafin ta koma. Wata ranar Alhamis muna zaune a tsakar gida ni ina wanki. Uwani na yi min kwalimar ɗakina sai ga Hamma ta fito da jaka niƙi-niƙi da yara, wai gidansu za ta koma, ita a can za ta haihu ta ci gaba da zama har ya Hamma ya dawo. Kai kawai Yafendo ta girgiza ta ce, a sauka lafiya, ni ba zan hana ki zuwa gida ba tunda wanda kike zaman shi bayana, amma ki ajiye yara a gidansu su ci gaba da zama a cikin 'yan uwansu. Jabu ki karɓi yaranki ki ci gaba da riƙe su har zuwa sanda za ta dawo. Ba fa haka Hamma ta so ba, cikin fushi ita ta ajiye jakar yaran ta yi ficewarta tana maganganu marasa daɗi. Allah ya shirya, Jabu ki ci gaba da haƙuri, ni ma kaina haƙurin nake da Hamma. Tunda dai aka auro ki baki ɗaya kafatanin halayenta suka sauya. Babu komai Yafendo, ku kuma ku zo mu shiga ciki ko? Na tattara yaran muka shiga cikin ɗakina da su. Ana gobe Uwani za ta tafi da daddare. Na tattaro mata kayana atamfofi kusan kala 10 cif. Na ce duk ta ɗinka min. In na taho sunanta sai in taho da su. Ki haɗo da waɗannan rigunan masu zubin 'yan ƙauye duka sai in shiga kasuwa a yi canjin kasuwa in zaɓa musu masu kyau tunda na ga kin samu da yawa. Ai kuwa kin kawo shawara mai kyau. Tattaro mata ne kusan duka kaɗan na rage. Washe gari da sassafe ta yi mana sallama ta kama hanya. Kafin dai ta tafi ta faɗa min watannin da ya rage haihuwarta saboda kintata zan in taho tunda bamu da network. Haka rayuwa ta tafiya su Taiwo suka yi ta bani wahala. In wannan ya warke ciwo sai wannan ya kama. Canjin ruwa da zaman ƙauye duk sai ya sa suka rame, ga ƙuraje caɓa-caɓa ya fito a jikinsu babu masaka tsinke. Ranar da suka cika wata guda a ranar Bara'u ya taho ya kwana a gidan Dada, washe gari suka wuce. Na haɗa ma yaran 19 na arziki. Ta yau atamfa biyu na bata, na ƙulla atamfa biyu daban na matan Gwadabe. Toye da Kahinda na sa Uwani ta sai musu kaya kala bibbiyu 'yan kanti duk da dai irin na 'yan ƙauye ne, amma dai na siya musu. Na siya ma Iyabo kaya ita ma. Dada ta haɗa musu tsarabar ƙauye, haka ma Yafendo da su Baɗo. Aka dai haɗa musu tsaraba da gijib har da zabi huɗu aka haɗa su da shi wai su yi kiwo.
Kuɗi masu yawa Bara'u ya miƙo min da kaya cikin babbar ƙatuwar leda, ya ce wai in ji Gwadabe ya ce a bani kuma yana yi min barka. Allah sarki Gwadabe, dan Allah Bara'u ka ce na gode, Allah ya saka mishi. Babu komai ai tsuntsun soyayya. Na so mu taho da Sakina ma amma ta yi nauyi ne sosai. Haihuwa ko yau ko gobe, amma wata rana kwatsam zaki gan mu. Allah sarki Sakina, Allah ya raba lafiya. Ni ma in dai na shigo Kano nan da wata ɗaya insha Allah zan shigo ta kai ɗin da izinin Allah. Da haka muka yi sallama ya tusa yaron a gaba suka tafi. Mu kuma rayuwa ta ci gaba da garawa da mu. Shayarwa ta sa na yi kyau na ciccika sosai, hankalina ya kwanta sosai a tafiyar Hama gida har ga Allah ni dai sai da na yi fatan ina ma kar ta dawo. Gabaki ɗaya gidan da matan gidan duk sake, yan biyu kuwa suna ganin gata a wajen Yafendo da ƙannin yaya Hamma. Haka dai na ci gaba da shayar da su cikin tsafta da lafiya. Abin mamaki na yi ƙiba sosai ba ku ganni ba, saboda yan biyu suna da tsotso sai ni ma cin abinci na ya ninka. Da ni da su duk muka yi ɓulɓul da mu. Yau tun safe na tashi da shirin zuwa dubo Dada. Da wuri nema yara wanka, na yi mana wankin kayanmu na shanya, na goya yan biyu na fito. Baran Yafendo na nufa ne mata sallama, ina so in ji dubo Dada. Daga can zan leƙa Cubu don an ce ba ta jin daɗi. Sai kun dawo, ƙila an jima ni ma in leƙo gidan in duba Adda don jiya ciwon kai ya sa ta a gaba. Ni ban ma sani ba sai yanzu da nake ji. Ayya ai kuwa zan tafi mata da ƙwayar bature ta haɗiya. Sai mun dawo ya Yafendo. Fitowa ne duk inda na wuce sai na tsaya an gaisa ga 'yan biyu kafin in wuce. Ga rana sosai a garin, zafi ake sosai. Safiya ce amma har ranar ta yi zafi. Sai na ji idona wannan marar ganin ya soma ciwo har yana zubar da ruwa. Da salama na shiga gidan Dada ina haki abinka da masu kitse. A tsakar gida na samu Dada a kwance, Yusufu na mata fifita. Kare kuma tunda ban ganta a tsakar gidan ba na san bata na an tafi talla. Jabi ku ne da safe haka? Sai fa da na ce da baɗi ba sai sun faɗa miki ba shine sai da ta faɗa. Zama ne akan tabarmar. Na kwanto 'yan biyu da suke ta kukan zafi. Yusuf ya karɓi ɗaya, Dada ta tashi zaune ita ma ta miƙo hannu in sa mata ɗaya. A'a Dade, ki yi fama da kanki, Usaini nauyi ne da shi ga tumbuɗi. Murmushi ta yi ta ce, ke ma lokacin da nake goyon ki aikin fishi girma da nauyi. Cika bayana dam kike yi, duk inda na wuce sai an kalle ni, har ciwon ƙirji sai da ya kama ni a goyon ki. Miƙo shi. Murmusawa na yi, ni dai Allah ya jarabce ni da tausayin Dada. Sanyin muryar ta kaɗai ka iya cika idona da ruwan ƙwalla. Usaini na miƙa mata na tashi na ɗebo ruwa a randa na ɓalla mata Panadol biyu na bata ta sha ta kwanta. Na sami Yusuf ya riƙe min yaran na yi mata kwalima, na wanke mata tufafinta tas na share tsakar gida. Ba ni na bar gidan ba sai da na yi mata miyar tumatir na aika Yusuf ya siyo min nama da shinkafa. Sai wajajen 5 rana na nufi gidan Cubu. Da sallama na shiga cikin gidan, abin mamaki kishiyoyinta da girman su wasu da yaran su a gidan miji ma amma suka saka Cuba a gaba. Uwar gidan ta zauna a katon cikinta sai ihu take yi. Ragowar kishiyoyin suna rankwashinta. Subhanallah, me zan gani, kashe ta za ku yi komi? A firgice suka juyo suka zuba min idanu. Hawaye suka gangaro a kumatuna. Cuba numfashinta sai kokuwa suke ita da shi. Gwadabe Maraɗi ya daɗe yana shafa bayan Shafa amma ta kasa ba ma zuciyarta haƙuri ta dangana. Zuciyarta ta daɗe tana ƙunsan wannan takaicin na yadda yake kasa ɓoye soyayyar Hadiza a ko'ina ne, ko kara baya yi mata sai dai ita ta yi mishi kara ta taya shi son abin da yake so. Haka Hadiza ƙiri da muzu ta ƙi amincewa a sa ma ɗiyarta sunan Iyabo, amma ita tambaya ɗaya ya yi mata ta amince mishi. Ko kusa ba wai don tana son sunan ba ne, ta yi hakan ne domin son abin da mijinta yake so. Duk kawaici na danginta sai da suka saka sunan Iyabo ya taɓa ransu. Tamu ne ya yi kinin a cikin lamarin ya hana su tayar da zancen. Ki yi haƙuri Shafa, ko ma menene ya sa ki kukan, na roƙe ki kukan ki yana dafa ni. Da sauri ta ɗago ta zuba idanunta a nashi, a ƙoƙarinta na son ganin da gaske yake yi kukan nata na gasa rashi ko kuma me. Ja ta ga idanun shi sun yi har da maiƙon hawaye, a hankali ta sauke kanta a sanye tana sauke ajiyar zuciya. Ina son sanin damuwarki da abin da ya saka ki wannan kukan, ko dai ganin Hadiza da kika yi a maƙale da ni ne ya zaburo miki da kishinki. Shiru dai tana share hawaye. Niyyar tashi daga jikin shi ta yi, yayi wuf ya sake dawo da ita. Kyakkyawar riƙo ya yi mata ya tallafo haɓarta tare da yi mata bakinta riƙon alewar yara. Wata duniya suka lula ta masoya, Gwadabe da Shafa sun mamance a duniyar da suke jin daɗin rayuwarsu kawai suke yi. Labulen ɗakin suka ji alamar kamar a ɗage yake. Shafa ce ta yi saurin juyowa suka haɗa idanu da Hadiza da ke tsaye tana hucin kishi. Gwadabe na zaune ko gezo bai ba balle ya yi yunƙurin tashi. Lafiya za ki buɗe min labulen uwar ɗaki babu sallama balle neman izini? Inda kin ga abin da ya fi haka kuma fa. Kin ga hakan ai bai dace ba. Baban Abba tashi ku je, Allah ya ba mu alkhairi. Ni ke faɗa ma wannan maganar? Ashe ba har zuciyarki kika sallama min mijin ba? In ba haka ba daga zuwa yayi miki sallama za ku bige da soyayya ba kunya ba tsoron Allah. To yayi zaman shi a nan wajen ki, ki bashi abin da yake buƙata. Namiji da kishiya duk amincin ku wata rana sai sun munafurce ka.
Tana kaiwa nan ta saki labulen ta yi ficewarta. Shafa ta dubi Gwadabe da ta ga yayi shiru bai ce komai ba. Shi bai tashi ba, shi bai magantu ba. Hakika ta ji ciwon maganganun Hadiza, ko dai dama ba yau ta so mai yi mata ire-iren su ba. Dannewa kawai take da ƙoƙarin a zauna lafiya. Shafa, ki yi haƙuri ki daɗa, zan kuma yi ma tufkar hanci dan na fuskanci Hadiza zuma ce sai da wuta. Ni na ɗauka lallami zai bi da ita, ashe ba haka ba ne. Je ki shimfiɗa yara sai ki dawo. Kai fa ai ya kamata ka ji ka rarrashi 'yar gwal ɗin taka da baka ƙaunar ganin ɓacin ranta. Shafa ta faɗa cikin sigar kishi da muryar tausayi aino. Kunya ta shiga Gwadabe dan tabbas ya san Shafa akwai ta da kawaici. Ke dai je ki dawo, a nan zan kwanta, ke ba a gaban ki ta ce in yi zama na ki bani abin da nake buƙata ba. Murmushi Shafa ta yi kawai ta miƙe ta je ta yi ma yara shimfiɗa, ta dawo ta tarar har Gwadabe ya tuɓe yana kwance. Baban Abba, ka yi haƙuri, kar ka biye ma tubararriyar matarka in ka yi la'akari da mutuwar da aka yi mata da tiyatar da aka yi mata. In ma kana son ɗaukar mataki a wannan karan, na roƙe ka ka daure, in dai yaya ce halinta ne za ta sake yayi. Da ƙyar Shafa ta sha kan Gwadabe ya tashi ya mai da kayan shi ya musu sallama ya fice. Hawayen baƙin ciki Shafa ta sake sharewa ta sake komawa wajen yaranta. Da sallama Gwadabe ya shiga ɗakin fuska a turbine. Hadiza tana zaune amma ko kallo bai ishe ta ba balle har ta amsa sallamar shi. Abin da ya sake kula da shi kenan, amma sai ya rabu da ita ya haura gado ya kwanta yana shafar fuskar jaririyar da sai mutsu-mutsun somin kuka take yi. Ai kuwa kamar jira jaririyar take uban ya taɓa ta ta ɓalle da kuka. Nan ta shiga canyara kukan inya. Hadiza ta yi burin fus ta ƙi juyowa ma balle ta san yarinyar na kuka. Shi ko Gwadabe mamaki ne yasa ya kasa cewa da ita uffan, sai idanu da yake bin Hadiza da shi. Ki Hadiza, wai baki ji yarinyar nan tana kuka ba ne ko yaya? Yayi magana da kakkausar murya. Hadiza ta sake ba mu banza ajiyar su, lamarin da ya fusata Gwadabe ƙarshen fusata, fusata da bai taɓa yin irinta ba. Wai shin ba da ke nake magana ba ne Hadiza, kina da hankali kuwa? Wallahi Hadiza ta sake yin watsin ruwan tsarki da Gwadabe har ma ta yi kwanciyarta a gefen gadon ta juya mishi baya. Miƙewa ya da jaririyar ya shiga jijjiga ta dan baƙin ciki da ɓacin rai jikin shi har rawa yake yi, take kanshi ya soma sara mishi. Shi kam ya gaji da matsalolin Hadiza. A yau ya yi ɗan dakace bai auri Hadiza ba, ya rabu da ita. Ta auri wani kamar yadda malam ya ce mishi. Lalle Hadiza mahaukaciya ce sosai. Kukan jaririya ya karaɗe kaf gidan har da ma can cikin gidan. Auwalu ne ya taho da shi da matar shi suka shiga bubbuga ƙofar Gwadabe. Kafin ya zo ya buɗe Sabitu ma ya fito. Ko lafiyar wannan jaririya wannan kuka ai yayi yawa a Auwalu. Cewar Sabitu. Duban shi Auwalu yayi tare da jin sanyi a ruhin shi jin ɗan uwan nashi gudan jinin shi ya kira shi da yaya. Allah sarki rayuwa. Gwadabe ne ya fito da jaririya a hannun shi tana shiɗewa. Wai lafiya Gwadabe, Hadiza bata gidan ne yarinya take irin wannan kuka na fitar hayyaci? Auwalu ya tambaya. Tana ciki ta ƙi karɓar yarinyar ne kawai. Idanunta biyu tana ji iskanci da wulaƙanci take ji. Ka ji aikin rashin hankali na Hadiza ko? Ku bani waje in shiga in ci ƙaniyar ta wawiya kawai. Cewar Mammada da ya ƙaraso wajen. Ya amshe yarinyar yana ta jijjiga ta. Allah sarki, shi ga haihuwar suke nema idanu rufe Allah bai ba su ba. Ita Hadiza ta samu tana shirme. A'a Mammada, banda duka, ka san an yi mata tiyata, abi komai dai a hankali, cewar Awalu. Awalu ya dubi Sabitu ya ce, ka je shiyar su ya taso ka taso su za ta gane kuranta. Da sauri Sabitu ya tafi aikin da Awalu ya yi mishi. Gwadabe ya nufi ƙofar ɗakin Shafa da jaririyar ya shiga aikin buga ƙofar Shafa. Buɗe sakata ta yi, Gwadabe ya shiga da jaririya a hannu ya miƙa ma Shafa. Ba musu ta sa hannu ta karɓi yarinya. Ki bata mama ta sha, ki barta a wajen ki tunda uwar bata son ta. To amma fa a'a, ni ban san ki da musu ba, ina girmama ki akan hakan. Ki sani na san abin da nake yi. Haɗiye maganar da ke bakinta ta yi ta koma kan kujera ta zaro mama ta zura ma jaririyar a baki. Nan ta soma tsotso tana sauke ajiyar zuciya. Allah ya yi miki albarka Shafa, na gode ƙwarai da wannan soyayyar. Matsayinki na musamman ne. Ya sa kai ya fice. Shafa ta girgiza kan tana mamakin hali irin na Hadiza. Fitowar Gwadabe daga ɗakin Shafa ya yi daidai da isowar yaya Tasi'u har da Anti Badi'a da ke biye da su. A falon Hadiza duka suka taru. Gwadabe ya ba su labarin iyakar dalilin Hadiza na azabtar mishi da yarinya da ta yi. Wallahi yaya Tasi'u, haƙuri na ya kusan ƙarewa akan sha'anin fitinar Hadiza. In taso in kai ƙara ne ba zan iya ba. Ni wannan matsalar sabuwa ce a cikin rayuwata. Ni wallahi tsohuwar matata kafin in ce ta yi take yi, haka ma Shafa take yi min. Amma fa Hadiza ita kullum a ƙoƙarin ganin laifina take duk iyakar kyautatawar da nake yi mata. Hadiza tana tsakankanin yayyanta kanta a ƙasa sai jijjiga kanta take da dukkan alamu dai maganganun bakin Gwadabe suna dukan ranta in aka yi la'akari da Iyabo da Shafa da shi Gwadaben ya ambata. Gyaran murya ya Tasi'u yayi ya ce, Allah ya kyauta, ni na ɗauka wani gagarumin abu ne ya shiga tsakanin kuma da wallahi ba zan ko sakko daga gadona akan wannan shirman ba. Ko Awali ya isa ya ba Hadiza kashi. Kaga Gwadabe, kar ka bari yan uwantaka ko zumunci ya hana ka gyara gidanka. Kai ka san komai akan abin da ya ta gudana a baya a cikin gidan malam. Duk da muna fatan komai ya zama tarihi tun daga Sabitu abin sha'awa a zaune a gabana a ɗakin Hadiza kuma. Ke kuma Hadiza, ni zan fi so ki kashe aurenki.
Ki koma cikin gida ki dinga kallon rayuwar tsohon mijinki da tsohuwar kishiyarki, ko kuma ku tashi kowa ya je ya kwanta. Ainan Hadiza ta ɗago kanta ta dubi Gwadabe duba na wulaƙanci, ta maida dubanta kan Yaya Tasi'u ta ce, "Wallahi Yaya Tasi'u, Gwadabe ba adali ba ne. Ya fi fifita Shafa da yaranta don kawai tana da maza."